Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Sirika. Babi na 8. Ajiyar zuciya ta sauke tana laɓewa a jikinsa. Tana murmushi bata ce uffam ba. Shi ma bai ƙara magana ba. Ta kuma san ba zai ƙaran ba. Wayarsa ta fara ringing. Sa'ada ta ɗago tana kallonsa ta ce, "Babe, wayarka yana ringing." Yana riƙe da hannunta ya ce, "Ciro min ita ki ga waye. Ba zai wuce Momi ba ko Ikram." Sa'ada ta zura hannunta cikin aljihun wandonsa ta zaro zankaɗaɗɗiyar wayarsa, ƙirar iPhone. Ta ga sunan Fadil na yawo. Ta raɗa masa a kunnensa, "Mijina Fadil abokinka ne, a ɗaga ne?" Waigowa ya kalle ta ya ce, "Kar ki ɗaga, ƙorafi zai min. Na san halinsa, ba lallai ya zo shi ɗaya ba. Ki rabu da shi kawai." Murmushi ta yi tana riƙe da wayar har kiran ya katse. Gidan kawunsa Hamisu ya fara biyawa ya ɗauko su shi da matarsa. Yaran ba za su samu zuwa ba, suna Islamiyya yau. Daga can ya biya gidan Rafi'atu ita da 'yarta Humaida ya ɗauko su. Sauran yaran suna Islamiyya. Yusuf da Hamisu a gaba, sai Sa'ada da Rafi'atu da matar Hamisu a baya. Haka suka nufi hotel ɗin. A hanya Hamisu ya ce, "Yusuf, ina ita uwar taka?" Yusuf yana driving a natse ya ce, "Ƙila sun isa wajen, na ga suna ta kiran mu." Rafi'atu da harshen Fulatanci ta ce, "Yusuf, kar ka ji zafin abin da za ka ga mun yi wa Anty Murja. Muna son ta gane kuskurenta ne." Yusuf bai iya cewa komai ba sai iskar bakinsa da yake furzarwa waje. Hamisu ya ce, "Ƙwarai kuwa, idan ba mu nuna mata tsantsar ɓacin ranmu ba za ta iya komawa. Ka kau da idanuwanka daga abin da za mu yi har sai ta nutsu, saboda ta yi babban kuskure." Yusuf ajiyar zuciya ya sauke, ya ji daɗi da ba da Hausa suka yi maganar ba, saboda kar Sa'ada ta gane me suke cewa. Da Hausa ya ce, "Ok kawu, ku yi duk abin da kuke ganin shi ne daidai. Allah ya sa mu dace." Kusan tare suka shigo hotel ɗin da su Mahmud, wanda dole mota biyu suka yi shi da iyalinsa. Sai Hajara da yaranta da mai gidanta, da Khadija da mijinta da 'ya'yansu. Sai Abdulkarim shi ma da nasa iyalin da Jamilu shi ma da nasa iyalin. Masha Allah, wannan family nasu Yusuf dole ba don ka ga yadda suka zo gayyatar ɗan uwansu jininsu su burge ka. Wajen har ya fara ɗaukar jama'a, iya wanda suka gayyata family ɗinsu, dangin mamansa da babansa. Hajiya Murja an ci ubansu kwalliya ta kece raini, an saka wani mayen lace mai uban kuɗi. Ikram ma an sha kwalliya, tana fitowa daga mota ta nufi wajen su Yusuf tana faɗin, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin halittun nan guda biyu, Yaya Yusuf da Anty Sa'ada. Wow!" Hajiya Murja tun da ta kalli Yusuf da Sa'ada ta ga sun yi wani irin fitinannen kyau, kamar don su aka ƙirƙiri shaddar. Wani irin bugu zuciyar Hajiya Murja take yi ganin Sa'ada. Wani kakkauran yawu ta haɗiye wanda yake neman toshe mata numfashinta. Jikinta na ɗaukar vibration. Ji take a yau idan bata rungume ta ba za ta iya mutuwa. Ji take idan jikinsu bai haɗu ba a yanzu ta ji haushin jikinta ta shaƙi ƙamshinta komai zai iya faruwa da ita. Da sauri don gujewa zargi ta ɗauke idanuwanta daga kallon Sa'ada. Ta mayar a kan yayanta Hamisu da Rafi'atu da matar Hafisun. Tana sakar musu murmushi. Ta nufi wajen su. Ikram na isowa ta runguma Yusuf da Sa'ada tana faɗin, "Masha Allah yayuna, kun ga yadda kuka haɗu wajen kuwa?" Sa'ada sosai ta ji daɗin yabon da Ikram ta yi musu. Tana murmushi ta ce, "Mun gode Mrs. Adam, amma ke ma kin yi kyau sosai." Yusuf ya saki ɗan guntun murmushi ya nufi wajen mominsa don kawo ta wajen su Hamisu, sai ya ga tana tahowa. Ikram ta ce, "Kawu, ina yini? Umma, Mama, ina wuninku, ashe kun zo. Gaskiya na ji daɗi. Ya ba yara ko ɗaya?" Suka amsa gaisuwar cikin fara'a. Kawunta ya ce, "Kin ga fa ga Humaida nan ɗiyar Rafi'atu." Humaida ta turo baki tana faɗin, "Kai Anty Ikram, baki ma ganni ba ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Sorry, wallahi ban kula ba." Yusuf yana isa wajen mahaifiyarsa ya rungume ta yana murmushi ya ce, "Momi, don Allah ki nutsu ku fahimci juna da 'yan uwanki. Zafin daɗewar da kika yi a Saudiyya kin ƙi waiwayowa gida. Har kaka ta rasu, su ne suke jin haushinki har yanzu. Don haka kar ki musu ƙorafi yanzu a nan ɗin, gobe zan kai ki gidansu da kaina. Ku fahimci juna, okay?"
Kai Murja ta ɗaga tana buga bayansa. Ya janye jikinsa ya kama hannunta suka nufi wajensu. Da dukkan idanuwansu suke kallonta har ta iso. Fuskarsu babu wata walwala ko annashuwa a ciki. Rungume su ta yi ta kasa cewa komai kamar yadda su ma ba su ce mata ba. Ganin haka Yusuf ya ce su wuce cikin hall da aka hallara ana jiran su. Sa'ada ce ta iso cikin ladabi ta gaishe da Momi tana rusunawa. Murja ta yi saurin kamo tattausan hannunta tana miƙar da ita, haɗe da rungume ta cikin siyasa. Tana jin wata irin natsuwa na sauko mata. Sa'ada ta janye jikinta tana kama hannunta da hannun Yusuf suka jera cikin hall. Ana musu tafi tare da watsa musu flowers. Ikram ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Sai baki take washewa. Suna shiga hall aka ɗauki wani irin tafi rab rab rab. Hamisu ya kalli matarsa ya ce, "Ni fa wannan ɗabi'ar ta Turawa ba ta burge ni wallahi. Darajar yaron nan ne kirki ta saka kawai na zo." Murmushi ta yi ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri ku rungumi 'yar uwarku tun da ta dawo. Nuna mata halin ko-in-kula zai saka ta ta koma fa." No, haka ba zai faru ba insha Allah. Kowa ya samu waje mai kyau ya zauna. Mahmud da iyalinsa sai sun baka sha'awa. Sosai taron ya ƙayatar wanda Murja ita kuma murnar ganin Sa'ada ya saka ta farin ciki fiye da taron da Yusuf ya haɗa. An ci an sha an yanka kek wanda Sa'ada ta saka wa Momi a baki, ta saka wa Yusuf shi ma ya saka mata. Murja ma ta saka mata ta shafa mata a fuska. Haka Ikram ma ta saka musu ta shafa musu a fuska. Ana ta tafi rab rab rab. Sa'ada ta samu kyaututtuka wajen dangin Yusuf da dama. Don Mahmud ma kyautar a zo a gani ya mata. Wanda Yusuf ya ba ta kyautar key na zuƙeƙƙiyar motar da ya siya mata mai fitinannen kyau. Fara ƙalƙal. Murja kuwa ta ba ta sarƙa da ɗankunne da zobe da awarwaro na zinari. Sa'ada har da kukanta, sabida yadda ta samu alkhairi. Duk da tana da zinari babba ma amma kyautar surukarta ta mata daɗi sosai. Da motar wajen Yusuf ya kuma mata alƙawarin za ta fara zuwa makarantar koyarwa da zarar sun gama cin amarcinsu. Kowa sai tafi yake musu a wajen cikin burgewa. Wannan dangi akwai haɗin kai, ba ƙyashi ba baƙin ciki a tsakaninsu. 6:30 tana yi na yamma aka tashi daga taron. Hajiya Murja ta ce Yusuf ya kai ta gidan Hamisu a yau take so su fahimci juna kafin gobe. Lallaɓa ta yi a kan gobe zai zo su tafi ta yi haƙuri. Nan ta ce yau komai dare ya kawo mata sabon layi tana son waya da mutanenta ya amsa da to. Gida ya mayar da su Hamisu ya ce gobe ya zauna kar ya tafi kamfani zai kawo mominsa. Da Rafi'atu yana son su sasanta kansu su yi haƙuri da ita tunda ta dawo gida. Kai kawai ya ɗaga masa bai iya magana ba. Yana mayar da Sa'ada gida bayan sallar isha'i ya tafi ya kai wa Murja layi ɗaya a cikin layukansa wanda bai cika amfani da su ba. Ya loda mata kuɗi a cikinsa saboda gajiya tana jin bacci da yawa bata kira kowa ba. Bayan ta ci abinci ta yi sallah ta kwanta sai bacci kamar ta sha ƙwaya. Ikram na falon su Mahmud suna hira. Ko da ta shigo wajen ƙarfe 11 ta ga mominta ta yi bacci. Murmushi ta yi ta shige toilet ta yi wanka ta fito ta yi shirin barci ta kwanta. Ta shige jikin mahaifiyarta. Ba ta jima ba baccin ita ma ya ɗauke ta. Sa'ada tana sanye cikin kayan bacci riga da wando. Wandon iya cinyarta rigar ma 'yar yaloluwa kaɗan ta wuce cibiyarta masu santsi ne farare. Kwance take a jikinsa falo suna saman sofa tana baccinta. Ta manne masa sosai kamar za a ƙwace mata shi. Suna hira ne baccin ya sace ta, shi kuma aiki yake a system. Yana yi yana kallon kyakkyawar fuskarta. Yana sumbatar fuskarta. Wata irin zabura ta yi tana ƙanƙame shi tana girgiza kanta. Tana motsi da bakinta, ba ka jin me take faɗa. Yusuf cikin kulawa ya sake tarairayo ta jikinsa yana tallabo fuskarta yana kiranta. "Babe Sa'ada menene? Oya buɗe idanuwanki mu ga my Hayati." Ya faɗa yana buɗe mata idanuwanta tare da hura mata iskar bakinsa. Rawa jikinta ya sake ɗauka tana ƙanƙame shi zufa tana keto mata daga goshinta. Ga tana magana baya ji. Cikin tashin hankali ya shiga tofa mata addu'a. Yana sake ƙanƙame ta cikin faffaɗan ƙirjinsa. Ya manne bakinsa cikin kunnenta yana karanto mata duk addu'ar da ya sani ta kariya da mugun mafarki.
Saboda ya gane mugun mafarki take yi. Kusan minti 20 suna haka, kafin ya ga ta daina rawar jikin ta nutsu ta lafe a jikinsa tana baccinta. Sai ajiyar zuciya take saukewa. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke yana sake matse ta jikinsa. Ya sumbaci leɓɓanta ya goge mata zufar goshinta, wadda za ka iya rantsewa babu AC a falon. A natse cikin bata dukkan soyayyarsa yake hura mata iskar bakinsa a kan goshinta. Har zufar ta bushe ya sumbaci goshin ya kashe system ɗinsa. Ya miƙe tana rungume da ita. Ƙirjinsa ya nufi master bedroom ɗinsa da ita. A kan lafiyayyen gadonsa ya kwantar da ita. Ya kunna AC ya shiga bathroom. A natse ya wanka ya ɗauro alwala ya fito saboda baya kwanciya sai ya yi alwala. A natse ya murje jikinsa da tsadadden lotion ɗinsa. Ya saka kayan bacci ya fesa turarensa na wajen Momi ya koma falon. Ya kashe TV da fitilu ya ɗauki system ɗinsa ya koma master bedroom ɗinsa. Ya ajiye ya kashe wutar ya kunna ta gefen gadon ya kwanta. Tare da bismillah. Ya janyo ta cikin jikinsa ya shiga tofe su da addu'ar barci. Yana gamawa ya ja duvet ya rufe su, tana sake shigewa jikinsa. Ya zagaye ta da hannunsa ɗaya, ɗayan kuma cikin lallausar dogon gashinta yana shafawa, har barci shi ma ya ɗauke shi. Washegari misalin ƙarfe 10 na safe Hajiya Murja tana can waje wurin shan iska. Ta shirya zaman jiran Yusuf take yi. Shi ne ta fito ta yi waya da Lubna. Sanye take da wata tsadaddiyar atamfa blue ɗinkin alfarma. Ya fito da ita sosai. Waya take a natse da harshen Larabci sabida tsaro. Tana murmushi. Haba my love, ya za ki ce haka? Na ce miki na dawo Najeriya da zama ne? Ki tuna sabida ba ni da ra'ayinta bikin ɗana tilo namiji da kowace uwa take alfahari na ƙi zuwa na yi nawa a can. Duk kuwa da irin ƙorafin da na sha wajen dangi. Yanzu ma sanin kanki ne ba zama na zo yi ba. Meye na tayar da hankali um? Kuma ba za ki tambayi lafiyar Yusuf ba? Daga can ƙasar Saudiyya cikin kufula Lubna ta ce, haba my love. Ban san halinki ba ne, tun da kika tafi ba ki taɓa kira na ba sai yau. To me kike yanzu idan haka ne? Jikin na Yusuf bai warware ba ne. Ko me kike nufi da zamanki a Najeriya? Ko na taho ne, don na rantse miki da Allah ba zan ɗauki rashinki na wata ɗaya ba. Don ma ki ji da kyau. Kenan shi ya sa kika ƙi tarata gaba da baya ki ce min za ki yi tafiya. Sai da kika hau jirgi kika tura min saƙo. Kin san irin musibar da na shiga, ta faɗa tana sakar mata kuka mai tsuma zuciya. Hajiya Murja ta dafa goshinta tana sauke numfashi. Cikin kwantar da murya ta ce, kwantar da hankalinki my love, haba. Lubna kina hayyacinki kuwa? Cewa kika yi tun da na zo ban kira ki ba, kin manta yau kwana 3 ne da tafiyata? Shekaran jiya ne fa na shigo gida, a jiya aka kawo min layi ke na fara kira yau. Ke ma kin san Saudiyya kamar na koma. Fitanannun yaran nan ashe Yusuf lafiyarsa ƙalau suka haɗa baki da shi da Ikram da Baby Sa'a. Tare da goyon bayan 'ya'yansu Mahmud suka tayar min da hankali. Na taho a haukace, ta faɗa tana dariya. Lubna ta ce, "Ok dariya kike yi? To ki fara shirin dawowa cikin satin nan. Ko ni ki tarbe ni a cikin satin wannan. Na gama magana kuma." Bata jira komai ba ta katse kiran daga can tana kashe wayarta baki ɗaya. Saboda ta san za ta sake kiranta yanzu kai tsaye kuma. Murja ta zaro idanuwanta hankalinta tashe. Jin abin da Lubna take faɗi. Wanda ta san maganar kai tsaye daga cikin zuciyarta ta fito. Inna lillahi na shiga uku. Shi ne abin da Murja take faɗi tana sake kiran Lubna. Kai tsaye aka ce mata wayar a kashe. Wallahi baki isa ba Lubna, kin yi kaɗan. Ki zo ki tarwatsa min farin cikina da iyalina. Ki raba ni da 'ya'yana da 'yan uwana. Gara kawai na yi wa tufkar hanci. Sam ba za ki tona min asirin da ya shekara 19 a rufe ba. Ke ɗin banza da wofi. Ki kunna wayarki zan yi maganinki. Ta faɗa cikin ɓacin rai tana miƙewa tsaye. Cikin tsananin damuwa tana share zufar goshinta ta nufi cikin gidan tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Zazzaune su Fadila suke da yaran duk suna makaranta. Ikram a tsaye riƙe da handbag ɗinta tana gyara mayafin jikinta. Suna magana da Halima, ta kalli Murja tana faɗin, Momi, lafiya, gumin meye a goshinki? Ta ƙarashe tambayarta tana isowa wajenta. Tana goge mata zufar da tsinin gyalenta. Hajiya Murja ta rasa abin faɗa ta yi saurin cewa, Ikram, ba komi ba, kaina na ji yana ɗan ciwo kaɗan. Maybe shi ya sa nake zufar goshi. Ina za ki je ne na ga kin ɗau wanka? Ikram ta gama goge mata zufar tana kamo hannunta ta zaunar da ita ta ce, Momi, bari na kawo miki ruwan sanyi ki ɗan sha, sannu. Gidan Yaya Yusuf yanzu ya kira ni ya ce na saka direbansa Anty Fadila ya kawo ni. Zai fita mu zauna da Sa'ada, ba ta jin daɗi, kar a bar ta ita ɗaya. Murja ta ji gabanta ya ɗan faɗi kaɗan ta ce, Allah ya ba ta lafiya. Idan mun dawo daga gidan Hamisu ya biya da ni sai na duba ta. Daga can sai mu taho tare ko? Ikram wadda ta ɗauko mata ruwa a firij mai sanyi tana tsiyaya mata a kwaf ta ce, Ok, hakan ya yi Momi. Ta faɗa tana miƙa mata kwaf ɗin ta amsa ta sha ruwan sosai. Su Halima na mata sannu. Fadila ta miƙe ta ɗauko mata maganin ciwon kai ta bata. Ikram ta musu sallama ta fice. Murja na faɗa mata ta kula da kanta fa. A can Saudiyya Lubna na gama kashe wayar hankalinta ya fi na kullum tashi. Ranta a mugun ɓace ta yi jifa da wayar tana dunƙule hannayenta waje ɗaya. Kai komo take tana ciza lips ɗinta. Ta shiga hargitsa kayan da suke cikin ɗakin kamar mahaukaciya sabon kamu. Tana surutai cike da masifa take magana. Wallahi idan Murja ta isa Rabbi ya tsinan albarka. Tab, a yanzu yadda nake jin ta, ko uwarta ce a raye bata isa ta raba mu ba bare yayunta da 'ya'yanta. Ko Jalila a yanzu ta yi tsararo ta raba mu ko da tana ƙasar nan. Don haka na yi alƙawarin ko ki dawo ko kuma na iske ki har Gombe, me za a yi to? Ke ce kika ja, tsohuwar munafuka. Idan da tafiyar Allah da Annabi ne za ki faɗa min, ko da za mu hau sama mu hau ƙasa da ke. Ba wai sai kin shiga jirgi ba. Hamma ta faɗa tana ɗaukar wayarta ta ƙura mata idanuwanta. Tana jujjuyawa tana ciza bakinta. Ta kunna ta, tana kunnawa ta shiga ma'adanar lambobi ta danna wata lamba mai ɗauke da sunan Malam Yaro ko na goye ya san kura. Bugu biyu aka ɗaga ana sallama tare da faɗin, Mahaukaciyar kasuwa, sa gabanki inda kike so, ya aka yi ne? Lubna ta ja numfashi tana faɗin, ko na goye ya san kura, ina cikin matsala. Wani aiki nake so na gaggawa, ko nawa ne zan biya ka. Ta koro masa dukkan bayaninta da irin abin da take so ya yi mata. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, an gama, ita ɗin banza za ta ja da ke, ki zuba ido ki ga ikon Allah. Nan da kwanaki kaɗan. Abin da nake so da ke tunda tana da biza kawai ki fara ƙoƙarin cira mata tiket. Idan kin zo ma yi sauran bayanin, ki ga ikon Allah. Cikin kwana 3, amma sharaɗina na da tsauri wannan karon. Saboda aikinki ba ƙaramin wuya zai ban ba. Cikin farin ciki Lubna ta ce, na gode sosai, zan shigo da dare na kawo abin sadaka. Sai na ji sharuɗanka. Tana faɗin hakan ta katse kiran tana ihu haɗi da sheƙewa da dariya ta ce, My love, dole ki dawo mu ɗora daga inda muka tsaya, ba uban da ya isa ya raba ni da ke. Naija gidan Yusuf. Sai 9:30 suka farka daga barci, tun bayan da suka yi sallar asuba. Wanka suka yi shafshaf tare da fere dankalin Turawa ta soya musu da ƙwai. Ta dafa shayi mai daɗi ya ji kayan ƙamshi ta soya biredi. A natse ya gama breakfast ɗin wanda kusan rabi duk Sa'ada ce ta basa. Tana masa hira garinsu Agadas. Labari mai daɗi take basa. Kusan rabin jikinta duk a jikinsa, bai ma san haka ya ci dankalin sosai ba. Sai da ya sauke idanuwansa a kan plate ɗin ya kalli cup glass mai girma yadda ya sha tea sosai. Fuska ya yamutsa yana yago tissue a natse ya kai bakinsa zai goge. Sa'ada ta ɗora hannunta saman nashi tana ƙarasa hayewa kan cinyarsa. Ta sumbaci dogon hancinsa, ta zare tissue ɗin a natse tana goge masa bakinsa. Tana murmushi idanuwanta cikin nasa. Riƙo ƙugunta ya yi sosai yana ƙara manne ta a jikinsa. Ya ɗaga mata gira yana mata magana da ido. A shagwaɓe ta ce, mijina, yanzu idan ka fita sai yaushe kuma? Wani tsadadden murmushi ya sakar mata yana bin kayan jikinta da kallo kamar zai lashe ta. Jeans ne iya gwiwarta sai wata fitinanniyar riga ba ta da maraba da babu.
Komai na jikinta ana gani, wannan albarkatun ƙirjinta masu rikita shi, kusan a waje suke. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.